'Yar ƙaramar Mari. Wata rana an yi wani sarki a cikin wani teku tare da 'ya'yansa masu kyau tare da kuma babarsa. Sarkin yana son dukkanin 'ya'yansa, amma ya fi son 'yar ƙaramar, wacce ake kira 'yar ƙaramar Mari. Wata rana aka yi bikin haihuwar ɗaya daga cikinsu, wato babbar, kowa ya halatta aka taya ta murna.
Barka da zagayowar bikin haihuwarki 'yata.
Na gode sosai, Baba.
Barka da zagayowar biki 'yar'uwa Gimbiya.
Muna taya ki murna. Na gode, na gode muku duka.
Ina farin cikin sanar da ku 'yata ta cika shekara ta 18 a duniya. Zan tura ta sama don ta ji daɗinta, don Allah ku taya ta murna, fadawana.
Farin ciki. Na gode sosai, Baba.
Sai dai ki tuna akwai dokokin teku waɗanda dole za mu bi su. Duniyan teku ba ya bambanta da duniyan ɗan mutum. Mun kasance cikin teku kuma dole mu tsaya a cikin teku. Don haka da ke ki kiyaye, kar ki kasance.
Baba, zan iya tafi da Marina?
Yau ba ranar kwananki ba ne.
Amma ina so in ga mutanen.
Oh, Eva, in kin cika shekara 18 zan bar ki ki tafi can ki huta.
A'a.
‘Yar sarki, ki yi haƙuri Gimbiya.
Babana baya so na.
Ha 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 ha, kowa ya sani ina son ki, amma akwai wasu hanyoyi da ya kamata mu bi don mu kare mutuncinmu shekara.
Da gaske? Yeah! Zo, mu yi wasa.
'Yar ƙaramar Mari tana da kyau sosai kuma tana da tausayi da dukkanin wasu halitta, kowa yana son ta.
Kaka, mutane sun yi kama da mu? A'a, suna da ƙafafu amma ba mu da su. Oh, so mutane sun fi mu? A'a, ba su fi mu ba ko kaɗan, saboda haka sun lalacar mana da tekunmu. Na ji sun fi mu daɗewa a duniya. Ba haka ba ne, mutane ba su fiye wuce shekara 100 a duniya ba ko kaɗan. Shekara nawa muke duniya? Da ikon Allah mun iya kai shekaru 300 a duniya. Amma idan wata ta mutu a cikinmu sukan koma kumfar teku ne. Abu mafi muhimmanci shine idan muka yi aiki a ƙwarai a rayuwarmu, lokacin da muka mutu sai mu kasance a cikin aljanna da su mu zauna. Da gaske, kaka? Yanzu, je ki yi bacci, dare ya yi, sai da safe. Sai da safe, kaka.
Saboda tsananin son ta ga ɗan adam da take yi, saboda haka ta ringa irga kwanaki. Bayan wasu lokuta sai ƙaramar Mari ta zama tana son ta ga ɗan adam. Ana gobe za ta cika shekara 18 ba ta iya bacci ba. Tana zuwa fadar sai ‘yar uwarta ta zo da gudu ta yi mata murnar haihuwarta.
Muna taya ki murna. Na gode muku 'yan'uwanina.
Barka da zagayowar haihuwar 'yata Eva.
Na gode, Baba.
Ina cike da alfahari, 'yata ƙarama ta cika shekara 18 yau.
Yanzu ne za ka bar alkawarinka, mai martaba.
Yauwa Gimbiya, zo mu tafi in je in nuna miki duniya ki huta.
Oh, a'a Baba, ka bar kowa ya tafi shi kaɗai.
Ina son mu je mu ga duniya ne tare da ke.
A'a, idan ka cika shekara 80 za mu tafi tare da kai.
To ke 'yata, ki tafi ki je ki huta. Ki kula da kanki, kar ki yadda ki je kusa da mutane, kar ki faɗa cikin matsala. Kar ka damu sarki, zan kula da ita. Yauwa, yayi daidai, amma ki dawo kafin yamma, in ba haka ba zan yi abinci ba tare da ke ba. Za mu dawo da wuri, Allah ya baka nasara ranka ya daɗe.
Ƙaramar Mari ta ƙagu sosai ta ga abin da yake a duniya, saboda haka tana sauri fiye da shirin.
Oh, ina farin ciki sosai.
Ki jira ni mana.
Baran iya jira kuma ba.
Ba da daɗewa ba sai ƙaramar Mari ta isa saman kogi. Komai sai ya zama sabo a gurinta, ta ga sama mai kyau, ta ga rana, ta ga tsuntsaye masu kyau.
Oh, wayyo! Wannan ya yi kyau sosai. Ya fi tunani da. Hey, wane sauti nake ji?
Hey, wannan jirgin ruwa ne.
Wancan kuma fa, wayyo Allah, kamar 'yar wasa ta.
Ina tunanin ɗan sarki ne, kamar yana bikin haihuwarsa ne.
Ah.
Sai ta kamu da son ɗan sarki sosai har ta kama yin rawa. Kwatsam sai hadari ya haɗu gagarumi a sama. Sai kogin gaba ɗaya ya fara kai kawo.
Kalla, wani abu cikin ruwa.
Oh, na ji ƙarfin masarwar iska. Ka yi hankali. Ka yi hankali na ce, ka yi hankali.
Ba wanda ya ji ƙararta sai iska ta fara kaɗawa sosai ta girgiza jirgin, sai jirgin ya nutse.
A'a, Yarimar, mu taimake shi.
Ƙaramar Mari sai ta tseratar da ɗan sarkin, sai ta tafi da shi cikin lambu.
Ha, ha, ha. Don Allah ka buɗe idanunka, Yarima.
Sai ta jira ɗan sarkin hankalinsa ya dawo jikinsa.
Eva, yi sauri, so wani abu yana zuwa.
Oh, na tafi, kula da kanka. Ah, wani ya mutu a tekun. Yana da rai, mu kai shi wurin bautawarmu.
Ɗan sarkin yana farkawa sai ya ga ɗaya daga cikin 'yan matan a kusa da shi.
Godiya nake da tsira da rayuwata.
Ɗan sarkin bai iya fahimtar cewar ƙaramar Mari ita ta tseratar da shi ba.
Ah, oh, kuma yabo zai koma gare shi.
Ni dai ka ban damu ba, tunda bai mutu ba.
Sai rana ta taho faɗuwa sai suka koma masarautarsu. Ƙaramar Mari sai ta ji baƙin ciki saboda ta san ba za ta sake haɗuwa da ɗan sarkin ba.
Ina son ka sosai, ina dai son kasance da kai. Yana so na, baya so na. Yana so na, baya so na. Yana so na, baya so na. Na shiga damuwa, haka soyayya yake da damuwa?
Soyayya shine abu mai kyau a duk duniya.
Wataƙila, ina son rayu da masoyina.
Ya saɓa ma dokar teku.
Ban damu ba, baran iya rayuwa ba shi ba.
Ina da wani hikima ɗaya, amma yana da matsala in taimake ki, saboda sarki zai iya miya da ni.
Gaya mun, kar ka damu da baba.
Na gamsu, amma akwai wani mutum ɗaya wanda zai iya taimakon ki, amma yana da matsala taimakon ne naki.
Ba damuwa, ni kam zan iya yi komai. Waye ne? Gaya mun.
Mayun cikin ruwa na bakin dutse, akwai wata matsala ki ko tafi can.
Na yi shiri, kar ka damu.
Kawai ƙaramar Mari da Shirim sai suka bar gidansu suka tafi gidan mayyar. Mayyar sai ta gani ta tsafinta cewar 'yar sarkin tana zuwa gidanta.
Ha ha ha, hayya yarinya. Ya kare yanzu. Mu'amalar za ta kasance mai kwarjini ma abokiyar ƙarfin tsafi nan gaba a rayuwarta. Kuma daga zarar Mari ta zama mai abociyar, idan ta zama abociyar tsafi, ita ma tsafiyar za ta. A'a, barin bar wannan ya faru ba. Ha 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 ha, me ya sa ta zo wurina? Me ya sa yarinyar sarkin ta zo wurina? Ina son zama bil'adama. Oh, saboda sarkin nan. I, domin ina son shi. Za ta kawo miki bakin ciki, yarinya. Ban damu ba, ni dai kam ina son zauna da shi. Kin gaskanta? Za ki iya sa ya so ki? I, za ni yi. To, zan iya canja ki zama mutum, amma don haka za ki biya ladan aiki. Zan yi koma da menene. Shi kenan.
Zan ɗauka kyakkyawar muryanki tukuna da farko. Aha, ki tuna, idan sarkin ya fara son ki, za ki zama mutum kuma muryanki za ya dawo. Idan kuwa kika kasa samun soyayyar, za ki yi bakin ciki ki mutu, ki zama kumfar teku. Ha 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 ha. Zan sadakar da komai saboda shi. To gashi, ki karɓa wannan maganin ki sha shi idan kin je goban teku.
Ƙaramar Mari sai ta ɗauki maganin ta tafi lambu. Tana zuwa sama sai ta shanye wannan maganin, katsam sai ta fara jin zafi, hankalinta ya fita daga jikinta, ƙafafuwanta suka canja na mace. Tana farkawa sai ta ga ɗan sarki a kusa da ita.
Buɗe idanunki kyakkyawar 'ya, kinan tsira. Daga ina kika fito ne? Na ganki a bakin teku ne, ki yi, don haka ki huta.
Washe gari ƙaramar Mari sai ta fara tafiya, ɗan sarkin sai ya ganta cikin farin ciki.
A, ina cikin farin ciki, za ki iya rawa da ni? Yau ina cikin farin ciki, na sami abar ƙaunata a rayuwa. Eh, shi ma ase yana son ki. Kalla, babana ya dawo. Baba, barka da dawowa. Ina son ka haɗu da abar ƙaunata, ta ceci rayuwata. Ina son ta babana, zan aure ta. Kai ɗana, na tabbatar farin cikinka shine nawa.
Ƙaramar Mari sai ranta ya ɓaci.
Na rasa abun da ya mun daɗi.
Sarki sai ya sanar da ɗaurin aurensu.
Yanzu na rasa shi har abada. Yanzu farkon ranar da zai fita zan mutu kuma zan ɓata a cikin tekun fa.
Shirim tana zuwa masarautar sai ta gaya wa sarki komai game da ‘yarsa.
Oh Ubangiji, ka albarkaci ‘yata, na san wannan sharrin mayu ne.
Sarki sai ya gode wa Allah sai ya ɗau mashin ɗinsa zuwa sama tare da Shirim. A wannan lokacin dukkanin ‘yan uwan nata sai suka tafi zuwa wajen tsafin.
‘Yar uwana tana damuwa yanzu. Mun roke ki ki cire safin da kin yi a kanta. Eh, dan Allah, ba mu taɓa manta da ke ba. Ha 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 ha. Abin kunya. Yar sarki kamar ke a wannan teku ta riƙa roƙon masafiya. To, zan iya warware safin nan kam, amma sai ta kashe ɗan sarkin. Ha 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 ha. Idan har za ta kashe ɗan sarkin da wukar hannunsa, za ta iya dawowa inda take tun a da.
‘Yar uwar tata sai ta taho zuwa sama ta gaya babanta abin da mai tsafin ta ce. Sai suka ga Eva a zaune a cikin lambun ƙarƙashin bishiyoyi tana kallon.
Eva!
Baba, 'yan uwanina?
Kar ki yi kuka ‘yata, in kina son ki fi ƙarfin mayu, to ki yi yadda nake cewa. Ya kamata ki kashe ɗan sarki, sannan sai ki juya yadda nake so.
A'a, baba.
Na tabbatar kina son shi ‘yata, amma ba zai taɓa zama naki ba. Ki yi ma babanki haka nan, ban da ke, zan babanki zai mutu ‘yata.
Ƙaramar Mari tana kallon ‘yan uwanta tana kuka sai ta ɗauki sanda ta tafi zuwa wajen ɗan sarkin yana bacci sai ta ɗauki makami zuwa ƙirjinsa za ta kashe shi.
A'a, Ubangiji na, barin iya haka da masoyina ba. Gara in mutu da in kashe shi, zai iya aure wanda yana son ta. Allah ba da sa'a masoyina.
Ta koma gida wurin ‘yan uwanta da babanta, gaba ɗayanta sai suka yi mamaki ganin babu jini a makamin. Rana ta kusa faɗuwa sai ta tafi gurin lambu ta faɗa ruwan tare da tsanarta.
Ina son ɓata in zama kumfa. Na tafi masoyina, Na tafi baba, na tafi 'yan'uwanina, ku yafe min. Na tafi.
Kazam sai ga wata gagarumar iska ta taho gurinta don ta fitar da ita daga ruwan. Sai aljanar iskar ta fito da ita daga cikin ruwan.
Oh Allah sarki, muna godiya, kin tsirar da 'yata.
Ina nake? Kina tare da mu a sararin samaniya. Mun zo ne don mu taimaka miki, saboda soyayyanki da jin kanki da soyayyarki ga mutane da halittan cikin ruwa. Yanzu za ki mutu kuma a ƙara haihuwarki a bil'adama daga yanzu har gaba. Na gode sosai.
Ƙaramar mare sai ta yi musu bankwana gaba ɗayansu.
Zan so ka sosai masoyina, a wani haihuwarka kuma zan so ka kuma. Sai anjima, na tafi.
Sai ta sama ta ƙara yin sama sosai tare da aljanar iskar.